Wannan bidiyon zai iya baku haushi, amma zai taimaki content ɗinku, ma'ana irin videos ɗin da kuke posting a kafar sada zumunta. Saboda so da yawa zan ga pejin mutane suna posting haka kawai, kamar irin ba sa son followers. Kuma sai kai tunanin ba sa son followers ɗin fa, amma kuma wai suna son followers. Me yasa haka? In baka neman followers, ƙara gaba. In kuma kana son followers, ka zauna ka sha kallo kuma ka koya. Kafin taimaki pejin mutum, dole sai na yi tsokana kafin in ba da taimakon. Za mu duba pages ɗin mutum guda huɗu. Na farko Chef Nisa, na biyu Gwadabe PC, na uku Hassan Nura Sani, na huɗu kuma Tech Advisor. Za mu fara da Hassan Nura Sani.
Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
E dey smoke igbo.
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce murmushi ma fa kaɗai yana da ladarsa. Tabassumuka ala wajhi akhika sadaka. Ka ga mutum kawai.
A wannan ni kake tsokana, ba ma ni nake tsokana ka ba. Menene?
God have mercy.
Wannan anya ka shirya ko da gaske kake content creation kake so kai, ko kuma dai kawai dai a baka kai ta kawai posting ɗinka kawai haka kurin? A'a. Nan ka sa kiɗa, can ka sa wa'azi, can ka sa karatun Kur'ani, can ka sa kaza. Ina ka nufa? Ina za ka yi? Nan ne ko can ne ko haka ne? Wannan matsalar taka fa da yawa ne fa. Na wannan kan wai daga farko sunan wani abu. Wannan, hai God. Ta ina ma zan fara da kai, dan Allah dan Annabi? Mu je zuwa mu ci gaba da kallo.
God, I'm not perfect. Sometimes.
Please set your phone to airplane mode.
Wato da a ce haka content yake, da a ce haka kawai ake kirkirar video kawai in an yi posting za a tafi viral haka kawai. Haba. Ai da an daɗe da yin nisa. Mutane ba kake wa posting fa, ba fa TikTok kake wa posting ba. Yanzu mutane, ina da tambaya tsakani da Allah. In kuka ga wa'innan irin content ɗin nan da ake postawa, irin videos ɗin nan, za ku yi following account ɗin? Ban da fakarya, za ku yi following kai? In fact, kai kanka za ka yi following kanka in har ka ga mutum mai irin wannan haka. In ka zo across wani page haka, su ma irin abin da suke kenan, za ka yi following nan? Kana buƙatar bulala kawai. Sai a yi posing, a yi haka, a yi haka, sai a sa kiɗa a ƙasa.
Problem, problem. Another
Kake ga kawai shikenan ka gama. Wallahi baka shirya ba, amma me zan taimake ka. Da farko dai akwai abin da ake cewa niche, ma'ana ɓangaren da ka fi ƙwarewa. Niche yana nufin ɓangaren wani abu. Misali, kaga yau kai ne can, gobe kai ne can, gata kai ne can. Ka zaɓi wuri ɗaya, ka zaɓi alƙibla ɗaya, ka bi shi a haka, mutane su san ka saboda wannan abin. Misali, yanzu a ce kana so ka fara yin content irin na ilimi kamar irin wanda nake yi haka, ka riƙe wannan. Yau a ce misali ka zo page ina, yau ne maganar ilimi, gobe ne maganar hira, gobe gata ne comedy, jibi na sa waƙa ne rawa, ko kuma na sa hoto, na sa waƙa ne posting, na sa kaza daban-daban. Kaga shikenan mutane za su kasa fahimtar wannan ina yayi ne, saboda wasu za su yi following ina saboda ilimin, wasu za su yi following ina saboda comedy, wasu za su yi following ina saboda wani abu daban. In ka haɗu ka tara duka followers ɗin duka, yau in ne posting, wa'innan da ba wai dan haka suka yi following ɗina ba, su ba za su kalli wannan content ɗin ba, za su wuce shi. Wanda kuma in suna wucewa ba sa kallo ɗin, zai sa bidiyon ba zai tafi viral ba, saboda zai rikita algorithm ɗin, saboda shi algorithm yana so ya fahimci wani irin content kake yi, sai ya nuna mutane da za su zama interested a irin content ɗinka, sannan sai ya nuna musu sai su gani. Amma yau kai ne can, kai ne nan, kai ne can, shi kanshi sai ya rasa ina zai kai content ɗin naka. Na farko kenan, ka fara samun niche. In ka gama samun niche, sai mu ƙara haɗuwa nan gaba.
Hi guys, let's make breakfast.
Haba mana, tsaya, dakata. Hi guys kuma a farkon bidiyo? Tunanin dai baki kalli bidiyo na ba na baya kenan, wanda na ce gaisuwa a farkon bidiyo, hi guys ko salam ba shine a farkon bidiyo ba. Kamata ya a ce jan hankali shine a farkon bidiyo.
Sai in ya so sai a iya yin gaisuwa daga baya, ko kuma a rabu da gaisuwan gaba ɗaya, ba dole bane ba. Social media ce. Hi guys, swiping kenan. Ai swiping kawai za a wuce, ba wanda zai tsaya hi guys kuma. Haba. An wuce nan, ga camera quality amma kuma hi guys. Wannan shi ake cewa ɓata rawa da tsalle. Camera quality mai kyau, video quality mai kyau, hi guys a farkon video. Mu je mu ci gaba da kallo, mu ci gaba da kallo. Ikon Allah. A'a. Ikon Allah. To wannan ai mu kike dafawa. Tun daga "Hi guys, let's make breakfast" baki ƙara cewa komai ba fa sai a wannan dai mu ake dafa a tukunyan nan da data na. A ce "Hi guys" kawai a shiga girki, wannan dai mu ake girka masu kallo. Wannan fa da gaske ne fa, ba za a ce mana komai ba fa. La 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 la. Kuma ga comment a gefe, kuka tsaya kuka kalla da datan ku. Kai, amma kwaɗayan ku yayi yawa. In ban da kwaɗayi dai ba abin da zai sa ku zauna ku kalli bidiyon nan. To ni ma ɗauko na tukunyan mana in yi dafe-dafen. Kwaɗayi mabuɗin wahala. In ban da kwaɗayi ka tsaya ka kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe. Kai, kwaɗayinka daban ne, kwaɗayinka daban ne. Dama aka ce me? Kwaɗayi mabuɗin wahala. An ai an wahala da mu aka dafa ai. An ce "Hi guys", ba ƙara ce mana komai ba. Ah, no, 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 no. Na duba videos ɗinki da dama, kina ƙoƙari sosai ba na wasa ba. Lighting ɗinki is very good, video quality ɗinki is very good. Abin da kawai kike da matsala da shi shine ba ki da storytelling framework. Kina da problem da hook ɗinki, ma'ana jan hankali kenan a farkon video. Even though na ga wasu videos ɗin kin yi ƙoƙari sosai wurin hook ɗin, amma me ya kamata ki ƙara ƙoƙari sosai akan hook ɗinki. A maimakon yin gaisuwa a farkon video, ya kamata ki fara faɗan abin da zai ja hankali ko kuma ki nuna abin da zai ja hankali. Then immediately after wannan, in har sai kin yi gaisuwan, sai ki gaisuwa a nan, sai kuma ki maza ki ci gaba da content ɗinki. Saboda wannan short form videos ne, kowane second ɗaya yana da matuƙar amfani. A second ɗaya za ki iya losing attention ɗin mutane. Na biyu kuma, kamar yadda na ce da farko, start with a hook. Ma'ana irin hook, in na ce kamar hook, wani abu da zai ja hankalin mutane. Kamar yanzu ki ce, misali za ki iya cewa wata ƙawata ta ce ta fi ni iya yin jollof rice. To ku zo ku ga irin nawa jollof rice, ni na san nawa ya fi nata. Sannan za ki iya nuna ingredients ɗinki da kuma intention ɗinki. Ya kamata kuma ki sa wani special ko kuma wani secret ingredients ɗinki haka misali a wurin. Wannan pepper ɗin straight daga wurin kakata aka kawo shi, is very special. Ko kuma ki ce shi ne sirrin girkin nan. Shi yasa za ki ga kamar irin a tallan su Maggi, za a fara girki a yi waye waye, sannan sai a ce Maggi ita ce special sinadarin da ake ƙara girkin yayi daɗi yayi ƙanshi. So ke ma ya kamata ki sami irin wannan a kowane recipe. Sannan sai ki nuna step by step process ɗin yadda kike girkin. A'a, na zuba ruwa, sai na zuba shinkafa, a'a, sai ne kaza, daga nan sai ki haka. So a cikin hakan ma za ki iya ɗan ƙara wani ɗan twist, kamar irin a cikin girki ƙanshin ya mun daɗi, ashe ni na kusa ƙona nama ban sani ba. Irin wannan yana ƙara wa story ɗin armashi. Kar abu ya tafi wai very smooth, an san okay daga wannan sai wannan sai wannan, ya zama na cewa akwai wani challenge da ya faru ko kuma wani abu haka a cikin bidiyon. Shi yake ƙara wa story ɗin daɗi. Sannan kuma a ƙarshe sai a nuna final abincin, sannan kuma sai a yi amfani da call to action. Ma'ana ki faɗi wani abu da kike so mutane su yi bayan sun gama kallon bidiyon. Za ki iya cewa ku yi following ɗina, ko kuma a'a ku siya recipe book ɗina, a'a ku yi joining email list ɗina, ko ma me kike so mutane su yi a ƙarshen bidiyo, haka ya kamata a yi. Da fatan an samu ƙaruwa. Na uku kuma, tech advisor.
Five big moves to watch.
Yallaɓai, wannan ai ka wahalar da mu. Wannan muwa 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 ɗin na farkon bidiyon, ai tuni an yi scrolling an wuce. Data na tsada, ba wanda zai tsaya kallo.
Five big moves to watch. Nigeria's AI and digital revolution begins now if
Babban magana. A'a, ikon Allah. To ana riga mun gaji ai. Farkon bidiyo ɗin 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 ɗin. Bara mu ga ya aka ƙare.
This is it, the moment we've been waiting for. Nigeria is partnering with Google in a massive move that could change everything. From the
Muna manta cewa mutane fa in ana bidiyo fa, ko ya shafi mutum ko kuma zai ɗaga mutum ma ya samu kuɗi, in fa ba a yi shi fa yadda mutum zai kalla ba fa, wallahi wucewa zai. Na kana treating bidiyon ka kamar gidan labarai. Intro didi kamar yadda ake da, sai a faɗi abu, sai a faɗi wani ɗan abu, a ɗan nuna kaza, sannan sai a ci gaba. Wannan ai gidan TV ne ke yin wannan, irin su NTA, su Channels da waye da waye. A zamanin da nan zai nisa fa bidiyon nan ba ƙarya, amma me a yanzu kan an wuce. Ina mu ci gaba da kallo.
The way we learn, work, farm, and even run our government. This partnership, signed after a historic meeting between President Tinubu and the Google CEO Sundar Pichai in Paris, France, back in February 2025, is signaling the start of Nigeria's AI and digital revolution. AI, cloud tech, digital skills, we are finally stepping into the 21st century with both feet. The future is here and we are not just waiting on the sidelines. We are in it. Tech is great, but can it work without the right foundation? Let me break it down in two personality point of view. As an optimist, a patriotic Nigerian, and as a realist, as
Kamar yadda na ce a farko, kana yin content ɗinka kamar gidan talabijin. Wannan ai kawai presentation ne, labarai aka kawo mana, news ne wannan. News kuma mutane sun san inda suke jin news ɗinsu. Mutane in suka zo social media abu daban suke nema. Sun fi neman nishaɗi ko kuma wani abun da za su ji ya shafe su, shi suke kallo. Wannan bara mu duba wani bidiyon naka mu gani.
Manyan matakai biyar masu zuwa. Ingantar da harkar AI da digital.
Wato nan har da countdown ma, 3, 2, 1. Nan da ake cewa first 3 seconds very important. Ka sa mana countdown, mu kuma mun wuce. Matsalar da ake samu kenan. Wannan mainstream media abu kake mana gaskiya, wannan ba na social media ba ne ba. Wannan kyanta a ɗora shi a Channels News, zai tafi. A nan kan an wuce.
A Najeriya zai fara ne idan to hakan dai.
A muku Hausa, a muku Turanci. To ya kuka iya? Scrolling ko? Ka wuce ko? Kai, Allah bai gode ba. Ga Hausa zakwai, alhamdulillah, amma presentation ɗin shi ya ɓata komai. Ga fitila ga komai, amma presentation ɗin ya ɓata komai. Amma dai za mu taimaka.
Kuma sai tushe ya tsaya kafin komai ya yi aiki. Mu gina ingantaccen tushen shiri, sai mun sake haɗuwa. Ne ji daɗin wannan, sannan mu yi tafiya mai tsawo. Idan ka ji daɗin wannan shirin, ka yi mana like, Kuma ka tura wa 'yan uwa da abokai. Ka yi subscribing domin ci gaba da samun irin waɗannan bayanai. Ni ne mai ba da shawara da fasaha zamani. Na gode da kallon wannan shiri. Sai mun sake lafiya. Wassalam.
Ka yi kokari wurin call to action ɗinka, amma me wannan shi ake cewa ɓata rawa da tsalle. To, bara mu taimake ka a content ɗinka. Da farko dai, kowane bidiyo ya kamata ka yi, ya kamata ka fara da hook. Ka cire wannan timer ɗin nan na farko, ko kuma wani animation a farko, ko kuma wani graphics a farko. Kawai kai tsaye ka faɗi abin da zai ja hankalin mutane, ka ci gaba da bidiyon ka. Kuma na kula a videos ɗinka daban-daban kana da graphics a farko, ko wani intro a farko, ko countdown, sannan hook, sannan sai kuma ka rubuta me ka faɗa a hook ɗinka, ka ɗan sa masa kiɗa da waye da waye, sannan sai a ci gaba da bidiyo. Irin wannan zai aiki sosai inda a ce a mainstream media ake, irin su Channels, su wani Arise TV, su wani NTA da sauransu. Irin haka zai kyau sosai. Amma wannan ya kamata ka gane cewa wannan social media ce. Social media da mainstream media abu ne daban. Akan social media mutum yana da daman ya kalli duk me yake so a lokacin da ya ga dama. Swiping kawai zai yi, zai ga wani abun da zai bashi nishaɗi da kuma jin daɗin rayuwarsa. In kana treating content ɗinka kamar irin abun mainstream media, kamar irin na gidan labarai haka, ba wanda zai zauna ya kalla. Gwara mu je can gidan labaran mu kalla. Amma shi yasa muke social media, saboda me? Neman nishaɗi da kuma ilmantarwa ta hanya mai daɗi. In ka duba ka gani, kusan kullum ina canja yanayin yadda nake content bisa kan yadda na ga mutane suna responding to content. Shi yasa ma na fara wannan, saboda in nishaɗantar da mutane kuma in ilmantar da su a lokaci ɗaya, saboda nishaɗantarwa ya fi tafiya viral akan ilmantarwa. Saboda mutanen mu su ƙaru ta hanya ta jin daɗi, shi yasa na ƙara nishaɗi akan nawa bidiyon nima. So ka yi hook, ka fara bidiyon ka kawai, ka rabu da duk wa'innan graphics ɗin da waye da waye. Ni ma da na yi, amma na daina. In ka duba YouTube videos ina na can farko, duka haka suke. Zan yi magana, ni ma in sa intro can, sai na ci gaba. So amma abin da na zo na gane shine duba analytics yana da matukar amfani, saboda a nan kana duba ka gani a ina, a wani point ne mutane suke dropping off a bidiyon ka, ma'ana retention rate. In ka duba analytics ɗinka a TikTok da YouTube, suna da shi, retention rate sunansa. Za ka ga a point inda mutane suke swiping a bidiyon ka ko kuma suke fita akan bidiyon ka. So duba analytics yana da matukar amfani sosai. Kuma again, kana yin content ɗinka kaman labarai kake yi, wanda mutane ba su wani damu da videos irin haka ba. Already labarai dama jinsa ba wai daɗi gare shi ba, kawai dai ana jinsa dole saboda ya zama tilas ne in har kana so ka san me ke faruwa a ƙasashe. Amma a social media, mutane sun zo social media ne domin neman abubuwa daban-daban. Eh, akwai wanda suke neman labarai ɗin, amma me, ba su da yawa. Masu neman nishaɗi sun fi yawa. Saboda haka in za ka yi bidiyon ka, ka dinga yin shi kamar yadda irin zai zama na kamar ya shafi mutum. Kamar yadda ka yi bidiyon ka na Google da Nigeria suna partnership, ka yi shi kamar yadda gidan rediyo ko gidan labarai za su ba da labari. Amma me, bara nuna ma yadda ya kamata a ce ka yi bidiyon. Kamata ya ka ce a farko, Google da Nigeria sun yi partnership, kuma wannan partnership din zai iya canja ma rayuwarka, saboda in suka kawo kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Shi social media kana yin sa ne kamar kana hira da abokinka. So shi yasa wani lokacin in za ka yi shooting, ka kalli kyamara ka kamar da best friend ɗinka kake magana. Ka zauna ka yi magana da shi freely kamar ana wasa da dariya. Ba ka yi shi kamar corporate corporate ba. Kowa corporate corporate yake ji a ko'ina. So mutane suna guduwa kan social media saboda su samu abu da yake informal. So you have to be informal da social media, ya zama na kamar da abokinka kake magana, sai kaga komai ya tafi daidai. Sannan kuma a ƙarshe da na ce call to action ɗinka, da na ce ka ɓata rawanka da tsalle, da a ce ka bar shi kawai akan cewa in bidiyon nan ya muku daɗi, ku tabbata kun yi following ina, kun yi subscribing, kuma kun yi sharing da abokananku, sai ka gama bidiyon. Ba sai ka ci gaba da ni ne wane kaza ba, your tech advisor, ko kuma mai ba da shawara akan abubuwan fasaha na zamani. Make your call to action very short and precise. Ya fi sauƙi, ya fi daɗi, kuma mutane za su fi gane me kake nufi a hakan. Sai na ƙarshe, gwadabe PC.
So kamar yadda kuke gani, wannan Lenovo Yoga 260 ne.
Ya zo Intel Core i5 6th generation, 256 SSD akan shi, 8 GB RAM, light keyboard ne, yana da fingerprint, kun ga shi touch screen ne, kun gani. Akwai masu tambaya na Yoga, wannan shi kaɗai ne ya rage. Wannan zamu ba ku shi akan 300,000, har da pen ɗin shi, kun gani, har da pen ɗin shi, gashi nan touch screen ne, ga pen ɗin shi kuma.
Wannan waye ke binka? Ina za ka? Ka kwantar da hankalinka mana, ka tsaya dakata mana, haba. Mun san data yana tsada, mutane za su so su kalli bidiyo da sauri, amma me za mu iya fast forwarding a TikTok. Wannan Lenovo ce, tana da kaza da kaza, tana da wannan da wannan, tana da touch screen, kuma ita ce Yoga. Gashi ina aka yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Too much information. People dey create content to
Pen ɗin shi kuma 360 ne, yana juya 360 kamar tab. Ga wanda suke harkan trading, analysis da harkan cryptocurrency, forex, duka wannan za ta muku abin da kuke so, kuma tana da caji. Wannan kuɗin shi 300,000, guda ɗaya ne rage.
Wannan ko bindiga aka sama ne wurin content nan? Ni ban gane ba wannan saurin haƙina. Wannan shine kaza na cryptocurrency ne, na masu analysis ne, na masu forex ne. Wannan yana zuwa da pen ɗin shi, in ka ruka shi haka zai 360, zai kaza, zai kaza, zai kaza. Wannan saurin haka da waye da waye ba shi ke sa mutane su tsaya su kalla ba ko kuma su siya abu a wurinka. Eh, za ka iya samun ciniki, amma ba yanda kake buƙata ba, ba yanda kake so ba.
Ga duk wanda ya siya wannan Lenovo ɗin, za mu haɗa masa da kyautan jaka. In zucin za a mai waybill, akwai kyautan jaka. Ba iya kwamfuta muke bada ba. Idan ka shagon ka sai kwamfuta, za mu baka jakar kwamfuta, ka ringa sa kwamfutocinka a ciki saboda gudun scratch da sauran abubuwa. Muna nan Bajiya B13, Khadija Plaza, Farm Center, Kano, Nigeria. Sai na ji ku.
Wannan kana numfashi kuwa?
Let the poor breathe.
Kana numfashi kuwa? Wannan kaza shine kaza, za mu ba ku jaka. Wannan in kun zo ta wurin Farm Center, ku zo ku same mu, to sai na ji ku. Eh? Wannan sai da oxygen kusa kenan. A dinga nishi. Kwantar da hankalinka. Ba za mu gudu ba. Bara nuna muku. Ya kamata ku ga wannan hook ɗin. Wannan hook ɗin shi ake cewa ware.
Dai kana amfani da laptop, ka kalli wannan bidiyon. Kun gani, ga su nan kala-kala, tun da kan Dell, HP.
In kana da laptop, ya kamata ka kalli wannan bidiyon. Kalle su. To ina da laptop, me zan kalla? Me zan kalla? Ko kuma in yadda na laptop ɗin zo in siya taka. Ka gani? A shawa sharar na ma ba. Kaga me wannan bidiyon ya jawo ma? Gashi nan comment ɗaya. Saboda me? Ina da kwamfuta, me yasa zan tsaya kalla? In kana da kwamfuta, ya kamata ka kalli bidiyon nan. Kalle su, kalle su. To mun kalle su yan jima. Mun yi swiping mun ware. Wannan duk magana da nake tsokana ce, sai na yi tsokana kafin in ba da ansa, ko ba haka ba? Dole mu yi dariya sannan sai mu baka ansa, ko ba haka ba? Amma ina da tambaya, me yasa kake sauri haka a bidiyon ka? Ko dai baka iya editing bane ba? Gwara kawai ka faɗi bidiyon a cikin minti 1 kai ka gama bidiyon ka, ba recording, kawai sai ka ɗora ta. Baka iya editing bane ba ko menene? Saboda in ka iya editing dai kan wannan bai kamata kana ba ka wahala ka ba, kana magana ba ka nishi nake ga. To bara in taimake ka. Na duba videos ɗinka da yawa da dama, na ga yadda kake yin sauran videos ɗinka na da, kuma na ga yadda kake yin na yanzu, akwai improvement sosai. Kamar inda ake cewa irin "Hi, barkanmu da warhaka jama'a, kaza da kaza da kaza," gaisuwa a farkon bidiyo. Na ga ka canja yanayin yadda kake yin bidiyon ka, kana zuwa kai tsaye ka faɗi abin da zai ja hankalin mutane. Amma me irin abin da kake yi din, akwai abubuwa daban-daban da zaka iya cewa da zai fi jan hankalin mutane akan abin da kake cewa a bidiyon ka. Kamar misali, in 'yan crypto kake so su siya laptop, kamata ya ka ce musu, to wannan in har kana yin crypto kana amfani da waya har yanzu, ko kuma kwamfutar ka tana yin slow, ga wannan kwamfuta mai suna kaza, tana da kaza da kaza da kaza, ita tana da kyau wurin kaza da kaza da kaza, wurin yin crypto ɗinka da kaza, za ka samu wancan komai naka zai sauri, musamman ma in aka zo harkar airdrop, in ka danna kaza za ka yi minting yanzu yanzu nan kafin a gama kwashewa a baka a cikin market, saboda kana amfani da tsohuwar laptop da take hooking ko kuma laptop da bata da capacity, wannan tafi capacity, kaza da kaza da kaza da kaza. Ka bada reasons ɗin, ka bada specification na ita kanta laptop ɗin. So kaga in ka yi shi wannan, in ka yi shi ta ɓangaren haka, Ko mutum yana da laptop, hanya ce kuma again da zai sa mutum ya ga, a'a, ya kamata fa a ce in yi upgrading fa. Ko kuma ka ce a kana yin hoto amma kuma sai ya ɗauke ka kusan shekara ɗaya kana editing, kana nan kana amfani da tsohuwar laptop, wanda ya kamata a ce kana amfani da irin wannan kwamfutar tamu. Wannan HP ZBook ce, tana da kaza, tana da Core i7 ce, tana da 16 gig RAM ko tana da 32 gig RAM, a'a, tana da graphics card kaza, tana da graphics card RTX 2040 ko kuma 4050 da zai sa irin editing ɗinka ya dinga sauri, ba ruwanka da hooking, ba wai sai ka saka filter ba a hoto ka jira shi sai bayan minti 1 sannan zaka iya zuwa next hoto ka ce zaka yi editing, wanda zai ɗauke ka tsawon lokaci da yawa, wanda ya ci a ce by now ka tafi yin wani aiki, ka riga ka gama editing wannan, amma saboda har yanzu kana amfani da kwamfuta mara capacity, mara kaza, yana ja ma kaza da kaza da kaza. To sai ka dinga duba scenario daban-daban daban-daban, irin mutanen da ke amfani da kwamfuta wani irin matsaloli suke fuskanta ko da suna da kwamfuta yanzu. Ko irin cewa za ka yi irin abu ma na zamani, kamar irin kana manajan banki, a ce har yanzu da wata tsohuwar kwamfuta kake amfani, ya kamata a ce kayi upgrading. Ga wannan sabuwa ce, tana kaza, wannan Yoga ce, in ka lankwasa ta haka wurin presentation ba sai ka zo ka ɗauko ta haka ba, kawai za ka iya cire screen ɗin ko kuma ka maida ta haka kamar tablet, ka juya wa mutane wurin presentation. So za ka dinga duba irin matsaloli da mutane suke fuskanta, irin mutane da suke amfani da laptop, daga wanda yake da laptop ɗin da wanda bai da laptop ɗin gabaki ɗaya. Sai ka duba irin matsalolin da suke da shi, sannan sai ka yi content da zai tafi da magance wannan matsalan. Shine kuma in an siya laptop a wurinka kenan. So da fatan na taimake ka. In har kuna ga za ku iya cijewa in tsokane ku sannan sai in taimake ku, a sa pejinka a cikin comment section, watakila kai zan ɗauko next.